أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya tara ma wannan masallaci na Aka Islamic Center a nan Doki da Yola. Kuma kusa wannan shine karatunmu na farko a cikin wannan shekara ta hijira. Hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga shekara 1443, wanda yau 2 ga watan Al-Muharram, kuma wanda ya dace da 11 ga watan 8 2021. Muna cikin kitabu zaka a cikin littafinmu na Bulugul Maram. Amma kafin mu shiga karatun, zan ɗan tunatar da mu kaɗan tunda mun shiga sabuwar shekara. Shi a musulunci biki guda biyu ne kawai aka yarda maka a cikin musulunci, shine Idil Adha da Idil Fitr, wanda idi na sallan azumi da kuma na sallan babban sallah, wanda shi muka yi bai fi sati 3 da suka shige ba. Lalle wannan shine abin da aka sani musulmi yake da shi da asali. Amma musulmi bai da wani biki da zai ce zai birthday ko kuma wani new year. A musulunci babu wannan. Don kai da shekarunka ne ma suka tafi, murnan me za ka yi? Shekara ne aka rage maka. Duk shekaran da ya tafi an maka minusin nashi, an riga da rage ma wannan shekara ne. To ina kai ina biki? Kai da kana ƙarawa tafiya zuwa ga kabarinka, wacce biki za ka yi? Lalle ya kamata mu faɗaka. Abun da ya kamata mu duba shine me muka gabatar a shekaran da ta shige na aiki na ƙwarai. Menene ka gabatar a wannan shekaran da ya shige? Shine za ka tambayi kanka. Sannan kuwa menene kake da niyyan aikata a wannan shekaran da aka shiga? Wannan shine tambayan da ya kamata ka wa kanka. Amma ba wai ka ce za ka tsaya kana biki na sabuwar shekara. Mutane mu kullum suna duba Yahudu da Nasara suna kwaikwayon su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kwaikwayi Yahudu da Nasara. Ce kar ku kwaikwaye su. Yanzu gashi za mu yi insha Allah azumin Tasuwa da Ashura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu Yahuda suna azumin Ashura. Ya ce musu, me yasa kuke azumin Ashura? Suka ce muna yi ne domin a wannan ranar ne Allah madaukakin sarki ya tsiratar da Annabi Musa daga hannun Fir'aun. Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ce me wa nanu haqqu bi Musa minku, mu muka fi cancanta da Annabi Musa daga gare ku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da ya azumin a wannan shekarar, sai ce in shekaran ta dawo kuma zai yi 9 da 10. Domin me ya saba? Su suna yin 10 kawai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce me zai yi 9 kuma da yi 10. Sai dai bai yi taran ba, kafin shekaran ta dawo Allah madaukakin sarki ya ɗauki bawan shi. Amma da gurin ya dawo sunna ce kai azumin 9 ga watan nan da kuma 10. Wannan shine asali abin da ya kamata kai. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta shine kai azumin a 9 da kuma 10. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi 10 din amma bai yi taran ba. Amma ya ce idan shekaran ta sake dawowa zai nawa? Zai 9 da 10. Shine Tasuwa da Ashura.
To mafi yawanci mutane sai su ribace mutane wajen da'awan shaiɗan, su ɗauko su abubuwan da su ɗauke hankali mutane kan abun da shari'a ya ɗora su. Abun da shari'a ya ɗora ka shine kai azumi a cikin wannan wata ɗin 9 da kuma 10. Wannan shine abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuma ya umurni a yi, kuma sahabbai ma su ma kai suke. To amma wani abu bayan haka kuma to ka kirkiro wani abu wanda babu shi addini. Kuma manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa man adasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu ya kawo shi a cikin wannan addini, to an mayar mishi da kayan shi. Ka riƙe kayan ka, addini ba bukatan komai. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga sai da ya ce hal ballagtu, shin na isar? Sahabbai suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Don haka lalle mu zona mu yi wa kanmu hisabi, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa kai wa kanka hisabi kafin a maka. Kuma hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idza asbata fala tantazir masa wa idza amsaita fala tantazir saba. Idan ka wayi gari kar ka tsamman za ka kai yamma, haka kuma idan ka kai yamma kar ka tsamman za wayi gari da kai. To kuma kar mu ga mun shigo sabuwar shekara mu tsaya muna abubuwan da ba Allah madaukakin sarki ya ce mu yi ba, ko manzon sa tsira da aminci Allah tabbata gare shi, mu yi abun da muka ga dama. Wannan kalla kalla. Don haka kowanne ɗayan mu ya koma ya je duba fayil nashi, ina ya yi kuskure ya je gyara, wanda ya kyau masu kyau ɗin kuma ya roƙi Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi su. Shi ne abun da ya kamata ka duba, ka je ka duba ayyukan da kai a shekarar da ta shige, sannan kuma ka samu su na ƙwarai wanda za ka ɗora a cikin wannan shekara ɗin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a cikin wannan shekara ɗin, ya ba mu ikon mu mishi bauta yadda yake so, mu tsaya kuma inda ya hane mu, sannan mu yi abin da ya umarce mu. A yau za mu tashi hadisin da yake tan Abi Musa al-Ash'ari wa Mu'adh radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahuma la ta'khudhu fi sadaqati illa min hadhihi al-asnaf arba'a ash-sha'ir wal hindati waz-zabib wat-tamr. وللدار قدني عن معاذ رضي الله عنه قال فأما الكثاء والبطيق والرمان والقصب فقد عفى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari da Mu'az bin Jabal, Allah ya yarda da su, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala lahuma, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake ce musu la ta'khudhu fi sadaqati illa min hadhihi asnafil arba'a, kar ku karɓi wani sadaka ko zakka sai daga cikin wayannan nau'o'i guda huɗu, su ne ash-sha'ir wal hinda, dukansu nau'o'i ne na alkama, wazzabib da kuma busasshen inabi, wattam da kuma dabino. Su wannan su ne abincin da suke ajiyewa ko kuma suke ci yayi shekara, ko kuma ana iya ajiye shi a taskance shi. Sai wasu malamai suka tafi cewa ba za ka ba da zakkan abinci ba sai wa'innan kawai, kamar masu mazhaban zahiriya suna ganin da aka ce sai wa'innan ash-sha'ir da hinda da kuma zabib ko kuma tam. In ka duba wa'innan kusan su ne abu mafi karanci a ta ɓangaren mu kenan. Shi yasa wasu malamai suka ce duk abun da ana iya ajiye shi a taskance shi, in dai na abinci ne za a iya cire mishi mai wannan zakka.
Kenan sai mu ɗauko, mu a wurinmu muna da gero, muna da masara, muna da shinkafa, su kenan za ka cire su sai a mishi mai a auna shi da wa'innan su sha'ir inda tunda alkama ana iya ajiye ta. To tunda muna iya ajiye shinkafa ko masara ko gero ko makamanci wannan, to su ma sai a fitar musu da zakka, shi ne abin da kuma yafi. Sannan har da zabib, shine inabi amma bushashe, banda ɗanyen shi. Don ɗanyen shi in ba ka canya ya bushe ba, bai zai ba a cire mishi mai zakka. Haka tamr, dibino, shi ma za ka fitar mishi da zakka. Sannan daga Ma'az yake cewa fa'ammal kithau, amma kama ce kabewa, wal batiq, da kuma kankana, wa rumman, da rumman, wal qasab, da rake, wannan ba za a cire musu mai zakka ba, babu zakka a kansu. Sai dai in kai gona in ka cire, in kuɗin ya kai nisabi ya kai shekara, shine sai ka cire wa. Amma su karan kansu ba a fitar musu da zakka. Kenan wannan zai iya ɗaukan su lemu, su ayaba, don duk wannan ba za ka yi ajiye su ba su daɗe. Haka kuma ko abarba, dangin wayannan dukansu gaba ɗaya ba za mu cire musu zakka ba. Amma in ka noma su ka je ka sayar da kuɗin ya kai nisabi kuma ya shekara, to wannan kuma kuɗi za ka cirewa zakka. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Sahal bin Abi Hathma radiyallahu anhu kala amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza karastum fakhudhu wa da'u thulutha fa in lam tad'u thulutha fada'u rubu'a. Rawahu al-khamsa. Daga Sahal bin Abi Hathma, Allah yarda da shi, yake cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ya umurce mu, idza kharajtum fakhudhu wa da'u thulusa. Yake cewa idan kuka kirdado, idan kuka auna, kuka ga abun gona tun bai gama nuna ba misali, sai kuna ganin zai kai kima na kaza, kuka mishi kima, idan ya nuna zai buhu kaza ko zai kwano kaza, to sai ce to za ku ya ku cire shi ko kuma ku sai da shi haka. Sai dai ce wada thulusa, ku bar 1/3, shi kuma ba da shi mai shi ne na zakkan kenan, sai a bar 1/3. Fa in lam tadu thulusa fada'u rubu'a, sai ke cewa idan ba ku bar sulusi ba to ku bar rubu'i, shine 1/4. Wanda suke noma su sun san inda suke aunawa ko su kimanta gona. Idan mutum ya ga gona ko kuma wani abun amfani, zai cewa idan ya nuna zai kai abu kaza tun bai nunan ba. To sai aka ce shi ma ba za a bar shi haka kawai ba, ka ɗauka gaba ɗaya ka sai da shi, sai ka bar wanda idan ya nuna a cire mai zakka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a bar sulusi ko kuma rubu'i, cikin biyu a samu guda ɗayan da aka bari, in ma a bar sulusi ko kuma rubu'in wannan abun noma ɗin. Don haka ko da mutum kenan idan zai sai da gonan shi, ya kamata sai ya duba ya gani kar ya sayar gaba ɗaya, ya kasance an raba shi kashi uku, sai a ɗauki kashi biyu Ko kuma riba kashi huɗu, a ɗauki kashi uku, sai a bar kashi guda ɗaya wanda shi za a bayar sadaka, ko mu ce zakka da za a bayar. Kenan kullum musulunci yana kwaɗaitar da mu mu bayar da mai sadaka, mu fidda zakka. Kenan kullum shi musulunci yana kira kan taimakekeniya. Kar masu shi su zo na haka kawai su kaɗai suke da shi. Su samu talaka su ma su tsamo su. Ba wai su ci su kaɗai kawai ba. Kuma kamar zakka haƙƙi ne wajibi, wanda bai bayar ba zai je samu sakamakonsa ranar gobe kiyama. Wannan dukiyan zai kasance mishi fitina. Don haka idan mutum ya yi, ya cire ya bayar. Kuma ka duba ka gani, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka ya baka shi da yawa. Wani abu ƙwaya ɗaya fa za ka shuka, amma sai ka zo a fitar maka da ƙwaya 100 ko kuma sama da haka. Ƙwaya guda ɗaya ka samu 100 ko sama da haka. To kaga ai Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata maka, to kai ma ka tuna da wayansu wanda ba su da shi. Kuma kai ma ba dabaranka ba ne, ba ƙarfinka ba ne ya baka. Hadisi na gaba yake an Itban bin Usaid radiyallahu anhu qala amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yukrasa al-inab kama yukrasu an-naklu wa tukazu zakatu zabinan. Rawahu al-khamsa. Daga Utban bin Usaid, Allah yarda da shi, yake cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya umurce mu an yukrasa al-inabu, ai wa inabi kima, a auna shi a gani. Yace kama yukrasu naklu, kama inda ake wa dabino ake gwada shi a gani. In mutum ya ga itacen dabino sai ce to zai yi buhu kaza ko mudu kaza. To shi ma inabi ana iya mishi haka. Wato kazu zakatu zabinan, sannan kuma za a karɓi zakan shi, shine mai zai kasance busasshen inabi. Wanda ya bushe shi za a bayar da zakkan shi. Kenan dabino ma za a iya mishi kima, haka kuma inabi. Sai dai shi inabi sai ya bushe za a ba da mai zakkan shi. Hadisi na gaba yake can Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhum anna imra'atan atat an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'a ibnatu laha wa fi yadi ibnatiha maskatani min dhahabin faqala laha atutina zakata hadha? Qalat la. Qala ayasurruki an yusawwiraki Allahu bihima yawm al-qiyamati bisiwaraini min nar. Rawahu thalatha. Daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga babansa daga kakansa, Allah ya da su. Wannan da shi ɗa da mahaifi da kaka duk sahabbai ne. Wannan sun ji daɗi ko? A ce mutum baban shi, kakan shi, shi dukkan su ku su sabon manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. To wannan sabin yake cewa daga gare shi sannan kuma daga kakan shi an jaddihi radiyallahu anhu, Allah ya su. Anna imratan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle wata mace ta zo jin annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wa ma ha ibnatul laha, tare da ita ko wata yarinya. Wa fi yadi ibnatiha maskatani min zahabin, kuma a hannun yarinya akwai warwaro na zinari.
Faqala laha, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa, atudina zakata hadha, shin kina ba da zakan wannan waroron na zinari da kika sawa ƴarki? Kala, sai ce la, a. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sai kala, sai ce, ayasuruki an yusawwiriki Allahu bihima yawmal qiyamati bisiwaraini min nar? Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare ya ce, zaki ji daɗi a ce Allah madaukakin sarki ya sanya miki ko ya canja miki da shi ranar gobe kiyama da warwaro na wuta? Ce maimakon a nan duniya warwaro ne na azurfa, a lahira kuma dawo da shi na wuta. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake ce mata, shin za ki ji daɗi yanzu aka miki haka? Kenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai umurce ta da ta mai ba da koda sadaka ne. Shi ne wasu malamai suke tafiya kan wannan hadisin cewa duk da akwai saɓani mai yawa, suke cewa mace tana da wannan shi gol to ta ba da koda sadaka ne ko bara ta ba da mai zakkansa ba, ta ba da mai sadaka don ta fita kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa. Wayansu malamai kuma suka ce nauyin warwaron ne ya saka manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mai ta cire mishi zakka. To abinda malamai suka ce shine idan mutum yana so aiki da hadisin gaba ɗaya, idan mace tana da shi to ta ba da koda wani zakka ne, ta ɗauki wani sadaka ta bayar na wannan warwaro nata na mai na gold da take da shi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mata, ya ce mata, tudina zakata hada, shin kina ba da zakkan wannan warwaro na ƴar taki? Sai ta ce a'a ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake ce mata, to kina son Allah madaukakin sarki ya canja miki ko ya tufatar da ke ranar gobe kiyama da warwaro na wuta? Hadisi na gaba ya ce an Ummu Salama radiyallahu anha annaha kanat talbasu awdahan min zahabin faqalat ya Rasulullah akanzun huwa? Qala idza addaiti zakatahu falaysa bikanzin. Daga Ummu Salama radiyallahu anha, Allah ya yarda ita, take cewa annaha kanat talbasu awdahan min zahabin, cewa tana saka warwaro na zinari. Faƙalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, a kanzun huwa, shin wannan warwaron da nake sawa shi ma taska ne? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata, idza addaiti zakatahu falaysa bikanzin, idan kika ba da zakkansa to falaysa bikanzin, bai dawon taska ba wanda ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki ke cewa والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Cewa lalle tabbas wanda suke taskance zinari da azurfa sannan ba sa ba da sadakanta ko zakanta ta hanyar Allah Maɗaukakin sarki, to musu albishir da azaba mai raɗaɗi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan har mutum ya cire wa dukiyansa ko in ta cire ma warwaronta zakka, to wannan bai dawo taska ba, ba ta dawo ƙarƙashin ayan da Allah maɗaukaki sarki ke cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. To ita ta samu ta tsallake wannan. Don haka lallai abin da ya fi shine idan mutum yana da shi din ya bayar da ko zakka, shine abin da malamai suke cewa.
Hadisi na gaba yake can Sumrata bin Jundubin radiyallahu anhu kala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an nukhrija sadaqata min alladhi nu'idduhu lil bai'i. Daga Sumra bin Jundub, Allah yarda da shi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an nukhrija sadaqata min alladhi nu'idduhu lil bai'i. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance yana umurtan mu da mu cire sadaka daga cikin abun da muke tarawa don sayarwa, abun da muke tanadi. Kenan kuɗinka da kayan da kake sayan kayayyaki a cikin shagonka, to za ka fitar mishi da mai zakka. In ka zo fidda zakka, sai ka je ka duba kayan nawa ne a cikin shagonka, kowanne kaya sai ka mishi kuɗi, kaza kaza ne, sai ka duba. In ka buga ka san lissafin nawa za ka fitar da mai zakkanka. Da yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya umurce su da su fitar da zakkan abun da suka yi tanadin shi, suka ajiye shi, lil bai'i, domin mai siya da sayarwa, don kasuwanci. Kenan kuɗinka ko kayan da kake kasuwanci da shi wajibi ne ka fitar mishi da zakka. Kayan cikin shagonka sai ka cire mishi zakka. Motocin da ka tara kana sayar da su, sai ka fitar musu da zakka. Filayenka da kake ajiyewa, ka zo ka sayar, ka saya, ka sayar. Kowa sana'anka ne mai sai da fili, ka saya, ka sayar, ka saya, ka sayar, shi ma sai ka fitar mishi da zakka. Wanda malam suka ce bara ka sayar ba shine wanda ba na kasuwanci ba. Amma in kai sana'anka ne sayan gidaje kana sayarwa, to wannan gidajen sai ka fitar musu da mai zakka. Ko kana da kamfani na sai da motoci, su ma sai ka fitar musu da mai zakka, domin ka taskance su ne, ka tara su ne don me? Don saye da sayarwa. Hadisi na gaba yake cewa an Amr bin Shu'aib an abi an jaddihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi kanzin wajadahu rajulun fi kariba in wajadahu fi qaryatin maskunatin fa'arifhu wa in wajadtahu fi qaryatin ghairi maskunatin fa fihi wa fi rikazi al-kumus. Daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga babansa da kakansa, Allah yarda da su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa fi kanzin wajadahu rajulun fi kariba, cewa cikin taskan da mutum ya samu a cikin ƙasa, in wajadtahu fi qaryatin maskunatin fa'rifu, ya ce idan ka same shi a garin da mutane suke zama, to kai shela ka tambaya na waye ne. Wa in wajadtahu fi qaryatin ghairi maskunatin fa fihi, sannan idan ka same shi kuma a wurin da ba mutane da suke zama a wannan garin, to wannan naka ne. Wa fi rikabi kumus, ya ce a cikin abun da aka samu a cikin ƙasa za ka cire kumusi, shine ɗaya bisa a cikin biyar ka ɗauki kashi guda ɗaya, shine kumus. A nan yana gaya mana a cikin abun da mutum ya samu a cikin ƙasa. To na farko idan ka tono abu, idan a cikin gari ne wurin da mutane suke zama, to sai ka zo ka sanar, sai ka yi shela ka nemi na waye ne wannan, don karkace. Kun ga Ƙur'ani ya ba mu labarin cewa akwai wani mutum da ya kasance salihi, sai Allah madaukakin sarki ya turo Annabi Musa da Kidir suka zo suka gina wannan katanga akan mai dukiyan da ya bar wa ƴaƴansa.
Me yasa? Ya zo ya ajiye ne a wurin, sai yaran suka girma sannan sai ya zo ya ɗauka. A sai kenan idan mutum zai samu abu a cikin ƙasa, in dai mutane suna zama wannan wurin, to sai ya sanar cewa na waye ne. Idan bai samu ba sai amfani da shi. Ba kawai daga mutum ya je ya tono, wataƙila ma cikin filin wani ne ko baka tambaye shi izini ba. Wataƙila ya je ya binne kuɗinsa ko makamanci wannan, ka je ka tona ka ɗauka. To nan ka bai halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa to ga ƙa'ida wacce ita ya kamata ka bi, ta ce in ka je ka toni ma'adinai, to idan gari ne wanda mutane suke zama, to ka tambaya, kai shela ka ji na waye wannan kayan. Sannan in ka same shi kuma a garin da ba mutane a wannan wuri, inda ka cire shi ba mutane, ba sa zama, ba sa rayuwa wurin, to wannan kam sai ka ɗauka ka je ka amfani da shi. Sannan ya ce a kowanne abun da ka tono shi ka samo shi a cikin ƙasa, za ka ba da kumus, shine ɗaya bisa a cikin kashi biyar ka ɗauki kashi guda ɗaya. To wannan muga hadisi ne yana karantar da mu kula da mai kayan haƙƙin mutum. Kar haka kawai mu duba mu ga wanda ya je tono, in mu ne za mu ci a yanzu shi ya je tona ya yi aiki ya yi kaza kaza. Ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko ka je ka tono sai ka tambaya in na wani ne ka ci. Amma mu yanzu abu kaɗan sai ka ji mutum ya ce ma ya samu ganima. Wani ma shago wani zai je ɓalla kuma bai tsokane shi bai mishi komai bai ce ya ɗauko ganima. Wannan kan ba ganima ka ɗauko ba dai ka yi sata sunan shi. Amma sai ka ga mutane suna ɗaukan kayayyaki wanda ba nasu ba su ce sun samo ganima. Musamman ɗan rikici ya faru kaɗan sai ka gaji a fasa shago kaza, a fasa kaza, a ɗauko. Kai wani gobara ne ma za a mishi ma ɗan kayan da aka ciro aka same su wani kuma zai sace su ya tafi. Gobara ɗin nan yawancin mutane kaga wani suna zuwa su taimako daga wurin wani kayan an cire shi wani ya ɗauka shi kuma ya gaba da shi. To mu duba mu ga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ka samu a cikin ƙasa ma fa ka tambaya kai shela. Don haka lalle wajibi ne mu kiyaye mai dukiyar mutane, hakkokin mutane mu daina ɗaukan su haka kawai. Haka kawai ka je ka ɗauki kayan mutane ka ce ka samu ganima. Mu duba mu ga Allah madaukakin sarki ce zai gafarta maka abin da yake tsakaninka da shi in ya ga dama. Amma fa bai zai gafarta maka haƙƙin wani ba. Kuma ba abin da yake da wahala da nauyi kamar haƙƙin wani. Don me? Wani za ka rasa ma za ka fara zuwa ka ce mishi wani wannan haƙƙinka ne mayar maka. To amma mu ba mu damu ba mafi yawanci. Sai kaɗan wanda Allah ya tsiratar. Yoyin kana tafiya waya ɗin nan kana riƙe da shi a wani wuri sai a ce maka ka kula da wayarka, kar a ƙwace ta a hannunka. Duk fa abin da ka tara a duniyan nan barin shi za ka yi. Da kana so ba ka so wallahi za ka bar shi. Wataran sai dai a yi mai labarinka. To me yasa ba za mu kiyaye mai kayan mutane ba? Duk kuma wanda ka ɗauke mishi za ka je ka miyar mishi ranar gobe kiyama. Tabbas za ka mayar mishi. In ka ɗauki haƙƙin wani to dole za ka mayar ranar gobe kiyama. Ko kuma a ɗauki sallan ka bashi, ko a ɗauki azumin ka ka bashi. Kana zama a masallaci kowane lokaci, ka yi kaza aiki na ƙwarai, ka yi kaza aiki na ƙwarai, amma haƙƙin mutane sun yi wa kanka ranar gobe kiyama duk za a ɗauka ba su.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yafi asara, yafi talauci ranar gobe kiyama shine wanda za a zo a ɗauki sallan shi a bawa ne, a ɗauki wannan, a ɗauki wannan. Kai ya ce har lokacin da ma ayyukan shi na ƙwarai za su ƙare, a ɗauko zunubin mutane ana maka mutu. Ka ga ba ka yi laifi kaza ba, ka gana ɗora maka gashi ka yi laifi kaza, ka yi laifi kaza. Don haka lalle wajibi ne mu kiyaye hakkokan mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka samu wannan abun da ku tona din, in a garin da mutane suke zama ne, to fa kar ka je ka ɗauka haka kawai ka ce ka samu ka tafi. Sai ka je ka sanar fa'arifu, ka je ka tambaya, kai shela ka ji wannan kayan waye ne. Wa in wajadtahu fi qaryatin ghayri maskunatin fa fihi. Don haka idan ka same shi kuma a garin da ba masu zama a ciki, to wannan ka kai amfani da shi. Sannan shi ma ba can bar maka shi kawai ba, fi rikab kumus, cewa cikin abubuwan ma'adinai da aka samu a cikin ƙasa za ka ba da mai kumusi, shi ma za ka fitar mishi da mai zakan shi. Hadisi na gaba yake cewa an Bilal bin Haris radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akaza min al-ma'adini al-qabliyya as-sadaqa, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya karɓa daga ma'adinai sadaka ta kowane ɓangare. Kenan idan mutum ya samu mai ma'adinai, shi ma ana fitar mishi da mai zakka. Ba wai haka kawai mutum zai shiru ya zo na ya ci ya ce ya samu ganima haka kawai ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muke ciki. Abinda za mu tuno shine mu sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowane abu abin da mai za mu bayar. Cewa an yi maganan dabbobi, an yi maganan kayan noma, an yi maganan kuma dukiya. Duk wannan guda uku za ka mai fitar musu da zakkansu. Kamar yadda muka karanta hadisi can baya cewa a raƙumi, idan raƙuminka sun kai 5, to za ka fitar musu da zakka. Ɓangaren dabbobi kenan. Kowane raƙumi guda 5 ka cire tinkiya ko akuya guda ɗaya, shine zakkansa. Raƙuma na fara fidda zakkansu daga lokacin da suka kai 5 har zuwa sama. Sannan kuma aka ce za ka fara ne daga 5 ɗin, sannan 5 ɗin kuwa ba raƙumi za ka bayar ba, sai ka bayar daga ganam, ita ce ƙaramin dabba, in ma akuya ko kuma mai tinkiya. Wannan shine zakkan shi. Sannan abu na biyu a ɓangaren dabbobi shine shanu. Shanaye idan suka kai 30, su ma sai a fara mai fitar musu da zakkansu daga 30, sai ka fitar musu da mai zakka. In shanunka sun kai guda 30, to za ka fitar musu da zakka. Zakkansu sai kasance tabi'a, shine ake bukatan ka fitar musu. To su ma haka har su haura. Sannan sai ƙananan dabbobi daga lokacin da suka kai 40, su ma za ka fitar musu da zakkan su. Daga 40 za ka fara fitarwa. Kenan raƙumi daga 5, shanaye daga 30, sa'an nan Su awaki ko tumaki daga 40 za ka fara fitar da zakka. Wannan shine. Sannan kuma malamai sun rarraba kowanne yadda za ka bayar, gwargwadon adadinsu, gwargwadon abin da za ka bayar, wanda mun karanta shi a can baya. Sannan sai abin da ya shafi abun noma, wanda malamai suna kimanta cewa idan ka noma abincin da kai buhu 6, to daga wurin za ka fidda mai zakkansa. Idan abun nomanka ya kai buhu 6, to za ka fitar da a cikin kashi 10 sai ka cire kashi guda ɗaya. Idan kai buhu 6 sai ka raba shi kashi 10, kashi guda ɗaya ka cire ka ba da shi mai zakka, sauran ka yi amfani da shi. Idan wanda ka yi shi a damuna ko kuma ruwan sama ko kuma ruwan da ba a shayar da shi kai ba, in kuma kai ka shayar da shi na rani, to wannan kuwa sai ka ba da wannan a cikin kashi 10 ma sai ka raba kashi ɗayan sau biyu, rabin ushiri kenan. Misali mu ce idan kana da buhu 10, idan abun da ruwan sama ne shayar maka sai ka ba da buhu guda ɗaya. Idan kuma wanda na rani ne kai ka shayar da shi, to sai ka ba da rabin buhu a cikin buhu 10. Kenan sai ka yi buhu 20 za ka cire mai buhu guda ɗaya. Idan kuma na damuna ne, kowanne 10 ka cire buhu guda ɗaya, kowanne 10 ka cire buhu guda ɗaya. Wannan shine na za a ba da zakkan abinci na damuna daban, na rani daban. Sai dai kuma sani cewa malamai suka ce idan kai ka shayar, in ba kai ka shayar ba ko da da rani ne. Misali kamar maskuwa da ake a ƙarshen damuna, wanda ba wani bayin da mutum zai yi, wannan ba za ka ce ba za ka kawo shi ɗaya da wanda ake shayar da shi ba. Don shi maskuwa ana yin shi ne mai da ruwan, idan ruwa ya ɗauke sai ka zo ka dasa shi. In ka dasa shi kuwa ba za ka mai sake ba shi ruwa ba har lokacin da yake. To kaga wannan a cikin layin na damuna za ka sa shi, ba layin na rani ba. Wani sai su ce shi ma tunda da rani ne aka yi shi, to ai baka shayar da shi ba, kuma a ƙarshen damuna ka sa shi. Wani ma yana iya ruwan sama ya same shi ba a cikin ƙasa ne. Don haka sai mu bambanta, akwai bambanci tsakanin su guda biyu ɗin. Wanda kai ka shayar ka cire rabin buhu a cikin 10, wanda kuma ruwan sama ne ya shayar da shi, to wannan ka cire mishi buhu guda a cikin 10. Wannan shine hadisi aka haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abun da ruwan sama ya shayar da shi ko idon ruwa kenan, kaga kamar irin shi masuwa kenan, ko kuma ka zo ka samu wurin da ruwa ne kai ka zo ka dasa shi ka sa shi, to wannan shi kan za ka yi mai ba da ushur ɗaya bisa ko kuma cikin kashi 10 ka ɗauki kashi guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi ma sukiya bin nahi nisful ushur, cewa duk abin da kuma aka shayar da shi to wannan rabin ushuri ne za a ba shi, sai a ɗauki kashi guda ɗaya a bayar da shi. Ai rabin abin da kai in kai ka shayar ka ba da rabi, in kuma ba kai ka shayar ba ka ba da buhu guda cikakkiya. Wannan shine a taƙaice abin da za mu faɗa insha Allah a cikin wannan babi ɗin.
Sannan kuma nisabi yakan canja lokaci zuwa lokaci. Kamar yanzu sai kana da wajen miliyan 2 da wani abu ne ma za ka cire mishi mai zaka. Sannan kuma zakkan ba wani ba ne wanda ya taka kara ya karya. Sai ka kasa 40 ka cire kashi guda ɗaya. 40. Ga sai ba ɗora ma zakkan ma ya kasance yana da yawa ba. Idan ka duba duk zakkan da ake cirewa, yawan shi bai kai da za a ce ma don ba don al'amari na shaidan ba, da bai kamata ma ce mutu yana tsaya na kukan kanca ba zai iya mai cire zakka ɗin ba. Domin a ce kana da raguna 40, ka cire guda ɗaya kawai, ɗaya fa ka ce ka cire. Ragumanka guda biyar aka ce ka cire akuya ko tinkiya maimakonsa. Shanayenka sai sun kai 30, don kana da 29 ba za ka cire mishi zakka ba. Sai sun kai 30 ka cire shi ma wanda bai fi shekara ɗaya ba, yana shiga na biyun shi. To fi sabila wani irin sauƙi muke so mana? Sauƙi mun same shi, sai dai kawai mutum sai ya yaƙi mai shaiɗan, ya yi ƙoƙari ya yaƙi shaiɗan a cikin al'amuran shi. A yanzu nisabi sai kana da wajen 2,016,240 kafin za ka cire shi. Sai mutum yana da wannan kuɗin. Kenan ƙasa da wannan number ma ba za ka ma fitar mishi da zakka ba. Kuma akan wayansu abubuwa na son ranmu sai mu ringa ma kwaikwayon wanda ma ba su ba. Mu duba mu ga wanda ba musulmai ba su suna cire ma komai nasu ma, kai sai da aka baka ma wani number sai kuɗinka ya kai nisabi. In ba ka kai nisabi ba a ɗora maka ba, kuma yana cikin rukunan musulunci. Amma duk da haka ka kawo maka mai sauƙi. Yanzu sai kana da 2,016,240 kafin ka cire mishi mai zakka. Kuma zakkan gaba ɗaya a miliyan 2 nan bai wuce 50,000 ba. Tunda in ka raba kashi 40, ina ji bai wuce dubu wannan ba, 50,000 ba. Kana da miliyan 2 a ce ka cire 50,000. Don haka mu ji tsoron Allah, mu bayar wa Allah Maɗaukakin sarki, shi ya ba mu dukiyan kuma shi ya ce mana mu fidda zakka ɗin, kuma ya san abin da kowa ya taskance. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi ya baka, in ka bayar ya sani, in baka bayar ma mai ya sani. Don haka dukkanmu mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya. Wannan shi zai sa mu yi rayuwa a duniya mai kyau, sannan kuma a ranar gobe kiyama mu yi mai kyau. Wanda kowa addu'an shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk kowanne ɗayan mu addu'an da yake shine ya Allah ka ba mu mai kyau a nan duniya, sannan kuma ka ba mu mai kyau a lahira, sannan kuma ka tsare mu da mai azaban wuta. To duk mutumin da ya kiyaye wannan, to insha Allah Allah madaukakin sarki kuma zai bashi a duniyan mai kyau, a lahiran kuma mai kyau. Ka cire zakkan dukiyarka sai ka samu zaman lafiya. Kaga kana amfani da dukiyar da kake so, domin ka Allah madaukakin sarki zai kula da shi. Dama Allah madaukakin sarki ke cewa in ka mishi biyayya, to shi kuma zai kasance shi ne yake mai controlling naka. Shi zai lura maka da komai, ya saita maka komai ya tafiya daidai. In ka ce kuma dabaranka ne, sai a barka da dabaranka. Duk abin da mutum ya yi wa kanshi ne. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya sa mana albarka cikin rayuwarmu da.
Da dukiyanmu da iyalanmu gaba ɗaya. Abin da muke na daidai, muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana shi a cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Abubuwan da muke na kuskure, muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Wannan shekara da muka shiga, muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana albarka a ciki, ya ba mu zaman lafiya, ya yaye mana dukkan fitincinu da wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.